Wasu abubuwan da suke kawo mana rashin biyayya, na farko shine kwaɗayi. Cikin littafin Sama'ila ta fari, Sura ta 15, aya 1 zuwa 33, idan muka karanta, kwaɗayi ya kasa sa Saul ya yi biyayya ga abin da Allah ya ce masa ya yi. Ga sakamakon: Ubangijin Allah ya ki Saul da zaman sarki. Samaila, Saul yana ganin abin da zai yi wa Ubangijin Allah ya samu tagomashi daga wurinsa, ya samu la'ana. Haka nan mu ma cikin wannan ikkilisiya, mu da muke kalkashin wannan inuwa yanzu, idan za mu kawo millions of nairas, amma muna da rashin biyayya ga abin da Allah ya ce mu yi da abin da ya ce kada mu yi, muna yi kuɗinmu mun kawo mun aje. Kwaɗayi ne zai sa ka yi rashin biyayya idan aka sa ka bakin aiki ka sata diesel. Idan kwaɗayi ne zai sa ka, idan mai gidanki ya baki kuɗi domin ki yi wani abu, zai ki ce kuɗin nan gashi abun da na yi, ki zo ki yanka karya ba cewa ba haka, ga abun da na yi ga domin kina neman kuɗi. To nawa ne ka yi fushi, garin fushinka sai ka aikata abun da bai kamata ba, garin fushinka sai ka yi magana wanda bai kamata ba, garin fushinka sai ka rushe waɗansu mutane. Idan ka ji fushin yarinya domin ta kika, waɗansu suka yi mugunta ma wata domin sun ji fushi. Amma kada ki, domin fushin nan zai sa ki ki rushe waɗansu abubuwa. Fushi ba shi da kyau.